Allah, ku yan kwata ba ku je ku sana'a ba, kai dai zaman kan layi kawai, daga wannan sai wannan. Ku mutum ya zo wuce ba ku bace muta ba. Mu ma daga gan mu nan zuwa muke muna fita muna nema. Me za ka zo da ka yi baka je kai sana'a ba?
Amma ya ci tun safe ba ban samu na ci abinci.
Wallahi ba za ka ci ba tunda ba za ka yi sana'a ba. Kai zaman layi ka sa ka gaba, wallahi ba za ka ci abinci ba, haka za ka mutu ka saki. Dan haka idan ka shirya ka je ka koyi sana'a, ni zan ba ka gudunmawa, zan taimaka ma domin ka je ka yi sana'a. Amma wannan shaye-shayen da wannan ɗabi'ar banza ba za ta yi maka ba.
Amma ya ci, ni ka samu ka sai mun abinci, dan abinci, in na ci abinci duk bayanin da za ka yi ma sai ku ɗauka.
Kana da matsala wallahi.
Ya haci, Allah ya baka, ai sai ka taimaka.
Za a taimaka maka.
Eh.
Yanzu ka zo ka same ni gida.
Eh.
Yanzu me kake son abu, me kake da buƙata a maka?
Ni yanzu abinci nake da buƙata kawai saboda yunwa nake ji, eh wallahi.
Abinci kawai? To babu matsala, ka samu.
E dey smoke igbo.
Ah, Alhaji, Alhaji.
Kamar na gane ka.
Ni ma
Ba kai ne nan zan fita gida in ce in taimaka maka za ka je ke sana'a ba? Kuma wannan wace irin rayuwa ce?
Ai na ka sani. Ni ba ka san ba.
Kuma
Kai, waye Kamal? Na ce waye Kamal?
Kai yanzu kamar yanzu ka zo ka same ni gida in ce ma ka daina wannan ɗabi'a, kuna da matsala. Shaye-shayen nan ba zai kai ku ga komai ba. Kai ko baka ji ko Kamal? Wallahi baka ji ko?
Wai me ya kanka ne?
To tun da dai kai baka jin magana, ni ba ruwana da kai, kan ƙara zuwa kuɗi.
Da Allah me zan dan samu?
Kai baka ji ko?